Kowane ɗan adam yana da irin baiwar da Allah ya yi masa, kuma haka ya kasance da wani bawan Allah wanda aka haife shi babu hannu ko ƙafafu, amma kuma Allah ya yi masa wani baiwar zane wanda ya daɗa tabbatar da maganar masu hikima da ke cewa naƙasa bai zama kasawa ba. A sha kallo lafiya.
Ba shi da hannaye ko ƙafafuwa, amma Adama Traore da ke zaune a birnin Abidjan ya ƙirƙiri dabarar da yake zane-zanensa layi bayan layi, yana mai shashafawa daga wani launi zuwa wani. A haka aka haifi Traore ba ƙafafuwa ko hannaye. Yana kuma ɗan shekara 9 aka kai shi wata cibiyar koyar da matasa masu buƙata ta musamman sana'o'in hannu, inda ya koyi wannan fasaha ta zane-zane.
A lokacin da nake ɗan ƙarami, mahaifiyata ta tura ni wajen wata baturiya da ake kira Marie Odile a wata cibiyar horar da masu buƙata ta musamman. A nan na koyi yadda ake zane-zane, na koyi amfani da fenti nau'in gouache da kuma alƙalamin da ake zane da shi. Ina mai matuƙar godiya ga wannan mata, domin mu masu buƙata ta musamman mun haura sama da 100 a wannan cibiyar. Amma daga baya Allah ya yi mata rasuwa, sai na koma ina yawo a titi.
Traore ya shiga kuncin rayuwa bayan mutuwar mai horar da su. Yin yawo kan zama mai babban jidali. Ba kowane ɗan tasi ne yake so ya ɗauke shi ba, domin suna tunanin ba shi da kuɗin da zai biya. Amma Traore ya ci gaba da zane-zanen filin Allah Ta'ala da suka haɗa da koguna, tuddai, tsaunuka, dazuka da sauransu. Haddana hotunan mutane. Wannan ƙwazo ya sa ya yi fice har ya fara samun kuɗaɗen shiga. Sannan a hankali Traore ya tara kuɗi daga aikin zane-zanensa har ya buɗe ɗan ƙaramin shago. Ya kuma yi aure, inda a yanzu yakan hau tasi idan zai je aiki. Lura da irin jajircewa ta Traore duk da larurar da yake da ita, ya sa wannan ɗan tasin yake ɗaukansa tare da rage mai kuɗin motar da zai biya.
Kullum nakan ɗauke shi na koma da shi gida da yamma. Gaskiyar magana, ba wai kuɗin ba ne ya dame ni, ƙarfin zuciyar da ya nuna ne yake burge ni.
A cewar Traore, zane-zanen da yake yi tamkar magani ne a wurinsa, yakan kuma sa shi ya ji kuzari.
Yin aikin zane-zane kan samar da waraka, yakan kuma ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa. Wannan sana'a ce ta sa na zama Traore Adama. Idan da a ce bana wannan zane-zanen, ban san ko me zan riƙa yi ba. Ba zan iya aikin kafinta ba ko aikin gini, amma ina iya yin zane-zane ko fenti. Da a ce zan zauna kawai, mutane za su ce wannan ya zauna kawai baya komai. Amma idan aka ga ina aiki, za a ce lallai wannan yana da abin yi.
Traore kan samu kusan dala 84 kan kowane zane da ya sayar, wato kwatankwacin kusan naira 30,000 kenan.
Lallai kam, ikon Allah sai kallo. A gaida Mahmud Lalo da ya karanto fassarar wannan rahoton. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.